Kuka sa ma kanku wane wane shaƙi ne, wane ɗan aljanna ne, tun a duniya kun fara raba aljanna? Da za ku ce a'a, ka a haɗu da wannan, ka a yi magana da wannan. Kai ka tsira da kake cewa ka yi magana da shi dan kana iddiyayin sunna, wa ya gaya maka sunnan ta shige ka? Wannan wa'azi nake ma wayannan masu hayaniya cikin abin nan, hayaniyar banza.
Amincin Allah ya tabbata gare ku masu kallon ma wannan tasha mai albarka mai suna Ragasa TV News. A ci gaba da ƙoƙarin da muke na kamo karatuttukan malamai masu aƙidu daban-daban da suka shara faɗin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. A cikin wannan bidiyo za ku ji yadda Dr. Ahmad Gumi yake ci gaba da mai da martani ga matsalar da ta taso akan haɗuwa da mabiya aƙidar Shi'a domin tallafawa Falastinawa, inda yake bayyana cewa haƙiƙa ya kamata malamai da masu da'awar Ahlus Sunna su zama masu tausasawa gurin da'awa da kuma kiran sauran musulmi 'yan uwansu da suke kan kuskure, wanda aikata hakan na daga cikin hanyoyin da za a fahimci juna har ma al'umman musulmi su dunkule su zama abu ɗaya. Akasin yadda lamura suke tafiya a yanzu, musulmi suna yaƙar junansu, kamar da yadda za ku cikakkun jawaban daga bakin Dr. Ahmad Gumin a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
Wata rana Allah zai zo da wani abu, masu runguman kafurai, masu tsotson nonon kafirai, masu abokantaka da kafirai, masu ba kafirai dukiyarsu da rayuwarsu da komansu. Allah zai zo da wani al'amari. Kuma wani za ku ce a ha'ula allazina aqsamu billahi jahad aymanihim innahum lama'akum habitat a'maluhum fa asbahu. Ba suna da aiki ba? Sun yi aikin ƙwarai, sun yi kaza, sun yi kaza. Allah ya ce aikin su ya me? Ya lalace. Dan me? Dan rungumawa, dan runguman Yahudu da Nasara. Yau Allah ya zo muna da wata fitina wanda hankalin duka duniya, da mumininta da kafirinta da musulminta da munafikinta, duka musulmi kowa ya gane cewa ɗan adam ya shiga babban haɗari. Ɗazu nan ke ganin a Turai fa da yawa Turawa ba su iya bacci, kullum hankalin suna tunani ana kashe yara, ana kashe mata. In president na America ya zo ana mai ihu, a hana shi magana. Duniya hankalin kowa ya tashi. Amma su ƙasashen Larabawa, a gabansu Saudiya, ga su nan dumu-dumu dumu-dumu cikin barna, dumu-dumu cikin barna. A ha'ula allazina aqsamu billahi jahada aymanihim innahum lama'akum, to habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Aikin ya ɓaci. Don ka zo ka ce Saudiya ta yi kaza, wai wani ke cewa wai na shiga Saudiya, na shiga Saudiya, amma ba irin wannan Saudiya ba. Domin duk malamai na da ke cikin Saudiya yanzu kowa ɗayan biyu, ko an kama shi ko ya me, dan yana tsoro. Kun sa abin da suke gaya mana in muna tare da su? Ƙasar da malamin Allah Rabbani yana tsoron ya yi magana. Kun san malam ke cewa duk lokacin da kuka ga ba wa'azi, kai hana wa'azin shi kan shi menene? Menene? Kafirci. Duk mai hana wa'azi kafiri ne, domin bai so a gaya wa mutane hukuncin Allah. Malamai ba sa iya magana. An ɗauko maƙudan kuɗi, sai duniyar ta ƙare fa, duk alamun ƙarshen duniya ya zo fa duka. Amma yanzu ne ake so a gina duniya a ji daɗi, a kashe maƙudan kuɗi. Ana ko kashe maƙudan kuɗin nan bai kamata wani ya fito ya ce wannan kuskure ne ba. Malami wanda yake yaktumu imanahu shine wato ya ce ma kamar yanzu akwai malami, babban malami a harami yana sallah ya ce a'a, ni na resign. Kun taba ganin limami ya resign? Wa zai so ya resign daga Ka'aba? To amma idan matsala ce. To shine wani gashi a Najeriya bai san abin da ake ciki ba, duniya tana so ta birkice. Ana ƙoƙari a shiryar da mutane, kakka ku ɗauki wani addini wurin wani sai abin da ke gabanku na abin da magabatanmu suka ruwaito mana shine addinin gaskiya. Kakka ce na ga ana yi a Saudiya, ko na ga ana yi a Misra, ko na ga ana yi a Iran, ko na a'a, duk wa'annan ba su ne addini ba. Addini gashi nan a gabanmu muna karantawa wannan ɗin nan. Saboda haka Saudi Arabia sai dai mu mata addu'a.
Allah ya canja, ya gyara shugabanni in za su gyaru, ba za su gyaru ba Allah ya canja su. Amma ai ba su suka fara, kafin su akwai Turkawa, kafin su akwai wane, kafin su akwai wane, su ne suka fara zuwa? To Allah ya ce ya isa shaitan an yi fi jaziratul arab. Ana ƙoƙarin gyara su ne don kar ta rushe, ba masu ta rushe, ba masu ta rushe. Kuma abun mamaki, abun takaici kai, mai kawo wanda aka saka shi ne shugaban mai kawo tarfihiyya, wai wato jin daɗin walwala, jikan Muhammad ibn Abdul Wahab, jikan shi Ali Sheikh. To kun ga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ko? Saboda ka duk yanda kaga mutum ya lalace, duk yanda kaga mutum ya lalace, Allah ba shine mai shi ba, rana ɗaya sai Allah ce dawo. Kuma duk yanda kaga mutum akan addini rana ɗaya ba Allah ne mai shi ba, Allah zai ce ɓace. To yaushe kuka sa ma kanku wane wane shaƙi ne, wane ɗan aljanna ne? Tun a duniya kun fara raba aljanna? Da za ku ce a'a, ka a haɗu da wannan, ka a yi magana da wannan. Kai ka tsira da kake cewa ka yi magana da shi dan kana iddiyayin sunna, waye gaya maka sunnan ta shige ka? Wai su kita wane ɗan sunna ne, wane ba ɗan sunna ba? Kai waye gaya maka kai ɗan sunna ne da zaka ba mutane sunna? Ka yi ƙoƙarin ka mutu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Sannan kuma ku sani wani abu, Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi. Duk wanda ya wani yunkuri ko yaya yake, in niyyar shi dan ya islah, sulhu tsakanin musulmi su zo su haɗe su zama abu ɗaya, bil hikima wal mau'izatil hasana da abubuwa da yawa, duk wanda ya haka yana da lada. Malam Allah ji kanshi, shi ya nuna ɗariƙu ba su da kyau, shi ya nuna ɗariƙu da, amma ya so a yi musu a bi su a hankali, ya so a bi su me? Akwai wani babban ɗan ɗariƙa a Kano shi ke saukar da Inyas in ya zo, mai kuɗi. Wata rana mun dawo da malam, sai ya ji labarin an yi rasuwa a gidan shi, sai 'yan uwan shi daga ƙauyensu suka zo gaisuwa, su ma suna komawa suka yi haɗari, su ma suka mutu. Muna saukar airport, malam ya ci a biya gidan shi a mai ta'aziyya. Daga ni sai shi sai malam, Allah shaida ran tashin kiyama. Sai malam ma yana mai ta'aziyya yana cewa eh, sai ya ce wa malam wallahi mun san abin da kake wa'azi kai, wallahi mun san shine gaskiya, amma mun yi nisa ne. Shahid wannan ɗan ɗariƙa ne wanda ake abubuwan ɗinsa, amma malam ya ce a mai me? A jiya mai ta'aziyya, kuma ya ji daɗi, kuma ya yi kirarin ga gaskiya. Nan ba Malam Nasir Kabara ya zo nan ba? Wa yake nan lokacin da ya zo a cikin kunan? Kana nan a cikin masallacin? Muhdarmin kenan. To shi ma'anan ya ce amma abin da kake faɗa gaskiya ne ko? Wannan ya nuna maka dukkansu sun yi ikirari sunna ita ce, kuma bid'a da suka yi sun yi watsi da ita, sai dai me wani dalili ba su iya fitowa su gaya wa mutane wannan, Allah ya hasibuhum alaiha, amma mu za mu ci Allah ya gafarta musu. Domin rajulun yaktumu imanahu ne dan wani dalili, in ba ka sa kashe shi. Akwai wanda lokacin je ce ba bauta wa Allah da tafi, wa ma kana salatu min albayti illa muka'an wa tasdiya, ko wace ba bauta wa Allah da tafi balle kusa ganga, ya ce kusa bandiri, ya ce ku bari, kuma ya ce Allahumma fashhad, ku bari Allahumma fashhad. Bayan yayi haka shikenan, daga ƙauye daga an mutane suka ce kai ne ka sa mahaifanmu duk sun mutu akan shi. Aka fito da shi, Suka kawo doki ya hau, aka miƙa mai, sai ka shafa. Sai da ya yi, in ba haka ba rayuwar shi. Saboda haka wani lokaci in malamin ya ɗora mutane akan wani abu ya aka yi nisa, aka yi nisa, shi da kanshi in ba wani taimakon Allah ba bai iya ma fitan, domin wurin fitan ma za su kashe shi. Saboda haka mu bi mutane na a hankali da Allah, ba tsanani tsanani ba baki yake ba. Kai kanka baka san yadda zaka mai, baka san da zaka kare ba, baka sani ba. Saboda haka mu bi mutane hankali, mu nuna musu addini na gaskiya, ka mu fahimtar da su ba tare da kuma mun sahaha ake da su ba. Allah shirya da mu. Wannan wa'azi nake ma wayannan masu hayaniya a cikin abin nan, hayaniyar banza. Sun samu dan sun samu al'umma jahila ko ba ta da wayo. Mu rashin wayo mu ma'ruf, kun sani dai ko? To sai samu al'umma su ta rudar da ita. Allah shirya da mu.
Hatta kiristoci manya sun zo wajen malam, malam ya faɗa musu su musulunta, suka ce su ma abin da malam yake faɗa gaskiya ne.
Eh, su Peter Jatau ne ko su wani, ai da yawa su muna musulunta, suna jifa abin da ake yi, suna musulunta, amma ka bi su da hankali, bil husna wal mau'izatil hasana wa jadilhum billati hiya me billati hiya ahsan. Allah ya faɗa haka. Saboda haka yau kun ga Iran, Saudi Arabia, Pakistan, Turkey, kun ga wannan ƙasashen guda huɗu yau ɗin nan da za su haɗe, wa tasimu bi hablillahi jami'an, to turawa za su fara zawo a wando. Kun gane abin da ke nufi? Turawa za su ga zawo a wando, domin da rarrabuwanmu ne suke samun su shiga su yi arziki, su yi ƙarfi. Yau man da ke Iraq, man da ke Iran, man da ke Saudi Arabia, da ilimin kere-kere da ke Pakistan da Turkiya, in an haɗu muka zama wa tasimu bi hablillahi jami'an, haba, yau ina zaka ji Isra'il ta gushe. To yau muna ƙoƙarin sa'ayi, malaman duniya ku zo mu fara fahimtar junanmu domin a haɗa al'umman nan ta zama menene tsintsiya maɗaurinki me? Wani sai ce a'a, wayancan 'yan kaza ne, 'yan kaza ne. Kai ba 'yan kaza ba ne, ku ba 'yan muwalatul kuffar ba ne, ku ba 'yan muwalatul kuffar ba ne. Cin ku da shan ku da komai na kafurai, kuɗin ku wurin kafurai, wannan ba aibi ba ne, wannan ba kafirci ba ne. Ya yasubbuna sahaba, eh mun ji yasubbuna sahaba, wa kunna mu ma Ahlus sunna kunna nasubu Ali bin Abi Talib. Kun san Abdullahi Umar bin Abdul Aziz shi hana da an hau minbari, Ali bin Abi Talib aduwallah, aduwallah. Su kuma suna cewa Aisha, Abubakar aduwallah. Wato two fighting ne, shi ana fighting, sunna na me? Sai dai mu Allah ya muna rahma, Allah na fitan muna masu gyara mu. Sai aka yi khalifa Umar bin Abdul ya ce kai ku bari, ai Aliyu sahabin annabi ne, Aliyu abun annabi ne, ku bar zagin shi, ku bar la'anar shi. Amma su ɓangaren su fa an samu wani ya fito ya hana? Ba a samu ba sai kwanan nan lokacin da Ayatollah ya fito. Ku je ku yi bincike, ban ce ni ba, ku je ku yi bincike. Da ya bayyana ya hana su zagin sahabai ko bai hana ba? Ku je ku yi bincike. Abubuwa uku suke yi: ba sa sallar juma'a gaba ɗaya kakaf, sai Mahadi al-Muntazar ya fito, domin ba sallah juma'a sai da Mahadi. Da ya zo ya ce a akwai wilayatul faqih, inda an samu faqihi a cikin ku, tun daga malamai, ya halatta ku yi sallar juma'a, kakku ba sallar juma'a. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fasau. Bai cire su minal, ban ce sun fito haske ba, amma kaga kamar yanzu nan muna cikin inuwan nan, can kuma ya dai cire su daga wani duhu zuwa mai wani ɗan haske ko. Na biyu, hana su zagin sahabbai. Na uku, ya ce ku musulmai ku zo mu haɗa kanmu. Wannan maganan Ayatullah ne ko maganan Allah? Sai mu ce eh mun zo, amma kai ma ka bar kaza, ka bar kaza, ka kaza. Kun gane? Haka ya kamata mu yi ko? Ba mu ce a'a ka kira mu haɗa kai ba, mu ba mu yarda da kai ba, kai kafuri ne, kai menene. A ba haka ake ba.
Ba ga ake yi ba. Mu kira su mu gyara su. Sai mu haɗe. Yanzu inda Iran ta zo ta haɗe da Iraq, Iraq ta haɗe da Saudi Arabia, Saudi da Gulf State da menene mai yake da suna, abinda na muka ya faɗa faɗa a cikin conference ɗin nan kenan, abinda na faɗa kenan a gabansu. Eh, a gabansu na faɗa haka. Ba abinda zai hana mu haɗewa sai shaiɗannu. Kamar yadda muke da namu 'yan kanzagi, a'a suna zagin kaza, su ma suna da nasu 'yan kanzagi, a'a su irin wayannan da kuke gani suna zage-zage a wurin namu, to su ma suna da irin masu zafin kai, masu zage-zagen sunna. Kun fahimta? To sai wani kai yanzu billahi in ka ɗauko cikin irin wannan masu zage-zagen nan, da lokacin da Izala ke wa'azi, akwai wani mai wa'azi wani ya hau mimbari sai ya ce duk mutanen garin nan da sarkinku dukkan ku kafirai ne. Wanda bai kafirta su ba kuma shi ma kafiri ne, ba haka ba? To wannan ra'ayin Izala ne? To a'a, ba ku gane abin da ke ƙoƙarin nunawa ba. Ba ku gane abin da ke nunawa. Don an samu cikin Izala mai faɗan haka ya nuna wannan ra'ayin Izala ne? Ra'ayin Izala ne a ce wai nonon da mahaifiyarka ta shayar da kai ka je ka me? Ka biya mata, ra'ayin Izala ne? Amma zai yi wani ya faɗa. Zai yi wani ya faɗa. Ina so ku gane cewa cikin kowace al'umma akwai 'yan taurin kai masu ƙin abi a tasimu bi hablillah. A wurin Shi'a akwai, a wurin sunna akwai, a wurin ko'ina akwai. Sai dai mu sunna da yake muna riƙe da littafin Allah da kuma sunnar da ta inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun fi kowa gata. Muna da abin da zai gyara mu. Muna da abin da zai gyara mu. Shine kawai bambanci. Saboda haka mu ɗauki zimam, shine mu ɗauki linzamin gyara al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba me raba ta ba. Mu ɗauki mubadara na haɗa al'umma, ba mubadara na cewa a wai mu ne tsarkakakku ba. Kamar yadda na ce muku, ba ni wanda zai ce shi tsarkakakke ne, ba wanda zai ce wai gashi ya tsira, babu shi. In ba asharal mubashirin bil janna ba, ba wanda zai ce ya tsira sai ran tashin kiyama ya gani. Allah ya sa mu samu dacewa.